Ba zama za ku ci gaba da yi ba, ban kuma ce ba ku da amfani ba, kuna ƙoƙari sosai sosai. Abin da za a yi shine shi rami idan za ka shiga, kafin ka shiga lalle sai ka duba zurfi da faɗi. Sa'ai ma ba mutum ba ne da za ka iya kashe shi lokaci ɗaya, amma dai mutuwarsa ta rataye a kai. Aikin da za ku yi shine dare da rana ku kula da motsinsu. Na san shi ma duk inda yake hankalinsa yana kaina. Lalle ku kula da shige da ficensu ko ta halin kaka.
Za a yi aiki daidai gwargwado kamar yadda ka faɗa, ba za a ƙetare iyaka ba.
Haka nake so, haka za a yi. Abu na gaba shine kuɗi sun yi ƙaranci gaskiya a aljihu yanzu. Ba kuɗi a akawun ɗina, dole yau a samar da kuɗi.
Ta wace hanya kake ganin ya kamata a fara neman su?
Akwai kayan da za ku kai sansanin Goje Isa, a can za a yi cinikin kayan, ku tarkato sauran yara ku tafi. Saboda tafiyar ku kaɗai ta yi muku girma. Ku tsaya, ku kasa ku tsare a gama cinikin. Idan an kammala a yi percentage, ku ba su nasu, ku taho mana da namu. Sannan da daddare akwai inda za mu tafi.
An gama, faɗa ta ka cika da jagwa.
Za ku iya warewa.
Lafiya?
A wani abu na zo dama ɗan tambaye ki.
To.
Ashir yana nan?
Ashir baya gida. Ya zo ya kama hannun yarsa sun fita, amma dai tafiya na ina kyautata zaton dai ƙauye suka tafi, domin akwai alamar tafiya mai ɗan nisa ce.
Ya tafi ƙauye da yarsa. Gaskiya Ashiru ba shi da imani.
Ya bai da imani?
Wato abin da sa na ce miki Ashiru ba shi da imani.
Eh.
Ya ɗauki yarsa ya tafi ƙauye da ita don tsira da ranta, amma ki ya bar ki ana. A abin da yake faruwa dai in baki a taƙaice. Ita uwa a duk inda take uwa ce. Ashiru ya jagoranci wata tafiya, sun batar da mahaifiyar wani daga cikin abokan tafiyar.
Batarwa?
Eh.
Kamar ya batarwa kuma?
Eh, ina so dai ki dan ɗauki karatun a haka, so zai dan fi miki akan buɗe miki shi duka. So don haka shi wannan wanda aka batar masa da mahaifiya sai tunanin cewa dole ne sai ya ɗauki fansa. Kuma yana da matuƙar hatsari, domin ni kaina namiji tsoronsa nake yi, ba ma mace ba, kuma macen tsohuwa kamar ki.
Eh.
Don haka ya yi alwashin sai ya karkaɗe duk wani ahalin da ya danganci Ashiru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shine ya barki a nan, don kin an kashe ki bai damu ba, ya ɗauki yarsa suka tafi don ita ta tsira.
Au, haka zai mun? Kenan ya fi son yarsa da ni? Ya tsiratar da ran yarsa, ni kuma ya banni ko a kashe ni ko a banni ko oho, kuma alhalin shi ya jangwalo?
Don haka ni yanzu na gaya miki wannan ne, kada ki kuskura ki zauna a cikin garin nan, ko in ce ki canza gida, kawai ki bar gari. Dan in ba haka ba, Ojo ba imani ne da shi ba, ba shi da imani ko na musƙala zarratin.
Yo, barin gari ai ya zama min dole. Ni kuma yasa zauna da ni a garin nan? In zo in yi asarar raina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, ba ka tafi ba, ka tsaya mana. Gara in tafi akan idonka kana kallo in bar garin. Zaman garin nan yaushe?
Ma fa ni na fi kar kuma sai kin ɗauko kayan sai mu karo da Ojo.
Abdulsalam, gaskiya baka
Na ɓata maka rai, ban kyauta maka ba. A saboda me?
Da ka ɗauke ni daga rakiya ka ja ni ka dulmiyar da ni cikin harkar da nake da na sani da ban yi ba a rayuwata.
Ahmad, ni kuma na ce maka ne. Kai ne fa ka sani a wannan harkar, kuma ka jefa ni a cikin wannan halin.
Kar ka manta fa, kai yanzu kake kan ganiyar jin daɗin wannan harkar, amma ni yanzu wallahi mafita nake yi. Ni ba zan tsaya ba dan neman kuɗi in zai in lalata rayuwata, gara in zauna da talauci har abada, wallahi gara in mutu.
To bar ka ji na gaya maka abin da baka shina ba, Ahmad. Kar a fara shine maganin abari. Tun da ka riga ka shigo cikin wannan harkar kuma ka jefa mu a cikinta, ko muke cikinta muna samu. Ka san baka isa ka fita daga cikinta ba. Dole ne sai ka samu abin da ka samu, sannan sai ka je ka zauna kwantar da hankalinka.
Shikenan haka rayuwarmu za ta ƙare a haka a banzar bazara.
Kawai za mu dinga bin 'yan yarima a sha kiɗa. Mu zo mu lalata rayuwarmu, mu zauna babu ranar da za mu yi aure.
Aure ba matsalar ka ba ne. Dan dukkan abin da ma'aurata suke nema su samu, kai ma kana samu.
Ba wannan ba ne, Ladan. Yaya nutsuwar wanda yake rayuwa da macen da ba aurenta yake ba?
Ahmad, Ahmad. Ni fa na san menene matsalarka. Matsalar Hasina ce. To amma ka san abin da za a yi? Gwanda mu je mu haɗu ga ni ga ka ga Hasina. Sai mu daidaita ku. Sai a cire abin da yake cikinta. Sai ku ci gaba da rayuwarku. Na ganin is better.
Idan na dawo da Hasina, to ya zan yi da Amina Fara?
Ko cikin tsuntsaye mai arziki shi ke shekar kansa, matsiyacin cikinsu kuwa yau idan ya kwana a jikin dangan mai gari, gobe zai kwana a jikin dangan talaka. Me ya kawo ki gidana?
Abin da kike tunani shi ya kawo ni.
Ki wai me yasa kullum a harkan bin maza kike? Biye biye ke bin bi ma kike yi, ba kya bin wanda yake son ki, sai dai ki dinga bin wanda baya son ki. Akan me?
Na san inda idonsa biyu ba bacci yake ba, to yana nan cike da ɓacin ran maganan da kika yi. Sai ka ce dusa ce a cikin ƙwaƙwalwarki?
Dusa da damsil basirati ya karata a kanki, mai farautar namiji. Duk da dai aikin yana da wahala, to bai wuce haka ba.
Ai ko ban neme shi don kaina ba, dole zan neme shi saboda ƙwansa da ya dasa a cikin cikina.
Wahala kan wahala, talakan Najeriya ya mutu a mushriki.
Takaici kan takaici, kishiyata ta samu abin da na rasa.
To shikenan, tunda wahala bata kare miki ba, ki yi gaba kya je ki neme shi a gaba, amma ba a nan ba, don Allah je.
Ai ko baki faɗa ba, zan yi gaba. Na san in dai yana cikin gidan nan yana ji na. Wanda yake nema bai samu ba, shi yake wahalar banza. Na tabbata wanda ya ɗanɗana zuma ya san zaƙinta.
An ci riban bariki tunda aka yi cikin shege, don haka idan an haifa aka kai musu.
Ai gwara ni cikin shegen na yi, ba ni ce shegiyar ba. Kowa ya sha inuwar gemu ya ƙare a maƙogaro. Daɗin abin, ke za ki fi kowa ba da labarin daɗin rashin uba ko wahalarsa.
Kai?
Ka dai san tare muka zauna da kai a ƙarƙashin Sa'ai Mako? Kuma bugu da ƙari ka san na riga ka barin tafiyar Sa'ai Mako? Don haka ka tabbatar da cewar ba na tare da shi, ina tare da kai. Kuma akwai wani abu da nake kallon ya kamata kai ma ka kalle shi. Wato Sa'ai Ma kura ce ga tsoro gaban tsoro. Tun da ya riga ya san ka san abin da ya aikata ma, to tabbas ba zai zauna daga inda za ka matse shi da taƙi kaɗan ba. Dole zai yi nisan nisan da samun shi zai zama aiki. Da hakan nake kallon bai kamata a shigar da waɗanda ba su ji ba ba su gani ba cikin wannan al'amari. Domin shigar da waɗannan wanda ba su ji ba su gani ba a ciki zai iya baka matsalar da za ta sa har a kai ga an kama ka.
Wacce aka kashe ta ji ko kuma ta gani? Mahaifiyata da aka kashe ba ta ji ba ba ta gani ba. Batun wai kar in taɓa wanda bai ji ba bai gani ba bai taso ba. Sannan kana batun zan shiga hannu, ko a kanka na shiga hannu ba zan yi da na sani ba, bare kuma akan mahaifiyata. Akan fa mahaifiyata ake magana.
Ojo, na sani akwai amana a tsakaninmu. Abin da nake so ka fahimta kuma ka gane shine a cikin tsarin tafiyarmu babu shigar da wanda ba shi da hannu a cikin tafiya. Ni shi nake so ka fahimta.
Aya, ka yi haƙuri, yau karo na farko ba zan yi amfani da shawararka ba. Idan hakan bai ma daɗi ba ka yi haƙuri. Amma dai magana ta gaskiya, magana ta domin Allah ita ce, na rantse da mahaliccin rana da wata sai na kashe Sa'ai Ma. Idan ban haka ba to ba na numfashi, ko kuma shi ya riga ni kashe ni. Amma duk wanda ya shafe shi sai na taɓa shi. Ka gane me nake nufi?
Ka dai yi tsayuwar gwaman jaki akan wannan matsayin.
Na yi, kai haƙuri da watsi da shawararka da na yi, tun da ka ce kana tare da ni. Amma ba zan yi abin da ka ce ba. Idan hakan bai ma ba za ka iya tunani.
Saboda lissafin ya canza yanzu. Ayan ne mun haka? Gobe fa ya riƙa zuwa gidanmu yana nuna min cewa duk abin da ya shafe ni ya shafe shi.
Jilwa zayani ne ai. Mutum ne shege ne, ko ya mutu sai an ɗaure shi. Ka san ai shekaran jiyan nan yana barin wurinka gidan ya wuce, sai ya gaya wa matar, yana gaya mata ya ɗauke ta kuma ya sa ta a mota ta sarare.
Shi ina yanzu Sa'ima ɗin yake?
Ya ɗauke 'yar tasa ya gudu, ya ban muriƙiyar a cikin gidan.
Aya. Mu je mu samu ayan yanzu.
Da aka ji. Yanzu muna da abin da ya fi wannan muhimmanci. Ka gane ba wannan zami ba tukunna.
Haba Goje, ka manta ni ne? Ai wanda ya ci amana ta yafi komai muhimmanci in haɗu da shi a lokacin da ya ci.
Na sani mai dabba, yanzu ai zani ta canja. Ta canja zani. In dai kana son ka ci, to sai ka ba a hankali. Dole takun ƙaniya za a yi. Dole ka sani.
Rike wannan. Dole mu tafi yanzu saboda bayan tiya akwai wata caca.
Kin ga fa ni fa tun jiya nake kiran wayan Ahmad a kashe.
Ba dole ya kashe miki waya ba tunda yana tare da wanda yake so.
Gaskiya ba sa tare.
Ya aka yi kika sani?
Jiya bayan fitanki daga gidan nan, ta zo gidan nan, ƙarshe ma ba mu rabu ba sai da muka yi faɗa.
Wai me yasa ke wani lokacin har banzaye ma kina bari suna wasa da kwakwalwarki? Ba na raba ɗayan biyu, fim suke shirya miki. Saboda ki saki jiki da su kan cewar ba sa tare.
Za ta iya kasancewa haka kuma fa.
Ni ba gaskiya ba zan iya irin wannan soyayyar taku ba. Da kuɗinki kike neman mutum amma ba biyan buƙata. In baki mafita kina so?
To ke dama kina da mafitan kika tsaya kina ta wani ɓata lokaci baki gaya mun ba sai na tambaye ki.
Ba kin riƙe sirrinsa a tafin hannunki ba?
Sosai ma kuwa.
To kawai ki taka gefen farantin kowa ma ya rasa.
Kina nufin in sa a kama shi?
Yanzu da baki sa an kama shi ba, ki gaya min abin da kike amfana da shi bayan bakin ciki.
Gaskiya son da nake mishi ba zan iya sa a kama shi ba.
Kuma haka ma ba za ki iya daina son sa ba.
Ni wallahi tallahi da ma zan iya daina son nashi da na rabu da wahala.
Kawai ki rungumi kaddarar ki, ki ci gaba da kunsar bakin ciki yayin da su kuma suke can suke more rayuwarsu. In banda sabuwar ma 'yar bariki zuwan shekaran jiya ko zuwan jiya, wake soyayyar da babu kuɗi a wannan lokacin? Wannan fatan ɗin ai na kwalliyar mata ne.
Jarumi kamar baya ƙarya, rago ne ke yin haka don ya kare kansa. Shi yasa bana zargin ka da ragwanta, amma ina zargin ka da zafin kishi.
Wa, eh ni din?
A yanda na fahimta, saɓani ku samu na masoya tsakaninka kai da Gwaldi. Amma saboda kar a yi wa jarumi kamar ka dariya, sai ka ce ta yi maka laifi. Amma yanzu da ku sasanta kanku, shikenan sai abin ya wuce kamar ma ba a yi ba.
Shegiya Golden, wato aka tale sassafo miki da zazzayyano miki ko?
Ko ɗaya, ni da Golden ba mu yi wannan maganar ba. Ƙwaƙwalwa ta ce ta gaya mana haka.
Haka ne?
To ki haƙuri Malama Ramlatu, a wannan karan ƙwaƙwalwarki ba ta lissafo miki komai ba. Ma'ana a ɓangaren tunani 0%. Ba ki tunano komai ba. Ba yi rena tunaninki ne ba, a wasu lokutan kina ɗan yin ƙoƙari, ƙwaƙwalwarki tana kawo wuta. Kina ɗan taɓukawa, amma a nan.
Haka ne, ina ƙoƙari ta wajen aiki ko, amma ita tana ƙoƙari ta ɓangaren soyayya wajen kula da kai.
To shi kenan. Tunda dai so kike a yi zancen, bara mai zancen. Golden ta daɗe tana sona shekaru da dama da suka gabata. Ni kaina na ɗan so ta ba dai irin can sawaya bakin gane, amma saboda wani dalili kawai dai inda ƙurar take na kasa yadda da ita a cikin zuciyata saboda wasu dalilan.
Zan so in ji wannan dalilan.
Za ki ji, amma ba yanzu ba. Idan kina da tsawon rai da rabo zan baje miki kowane aikin. Yanzu ba shine priority ba, mu tafi kan gundarin abin da ya kamata a yi.
Haka ne, ni ko zan so wannan lokacin ya zo don na san menene ya saka baka yadda da ita ba. Amma ba komai. Yanzu lokaci ne na gano mai laifi domin ya girbi abin da ya shuka.
Tashi mu ware.
Yau dai ka cika alkawari, ka bi umarni na. Ka zo kai kaɗai, baka zo min da kowa ba.
Dole na cika alkawari. Shi ma wancan da ban zo da shi ba uban gidana ne. Shi sa na rabu da shi na taso na zo miki ni kaɗai.
Ina so ka dai kula sosai. Ka san mutum ba shi da kyau.
Gaskiya ne, saboda ke kine min mai kyau, kuma kina ƙare min mai kyau, kuma kullum a cikin mai kyau ke yi.
Hakan daidai ne. Wannan toshiyar baki ne ko cin hanci?
Idan ma cin hanci ne ai ba mai laifi ba. In ma toshiyar baki ne ba mai laifi ba.
Sa'ai ma. Dama maganar da muka yi da kai ne ta taso, shi yasa na ce yanzu za mu zo ne ko yaushe. Shikenan. Ko ka san shi ne? Ka tare mana abin hawa mu ƙarasa.
Corona, corona. Corona mugun ciwo. Kowa ya gaisa da ke sai ya ɗauka. Ya aka yi ne?
Waɗannan ne na kawo maka, nake so ka sa su cikin tafiyarka.
Corona, wannan sababbin fuskar?
Eh oga.
Wannan kin yarda da su ko da ke I trust you, Corona. Na san ba za ki taɓa kawo abin da zai cuce ni ba.
Baka da matsala oga. A cikin aikin na haɗu da su, gogar da su kawai ya rage ka yi.
Za su goge kuwa.
Kada ka ji komai oga. Kawai kai dai ka sa a yi, kuma za mu aikata. Kafin ka rufe bakinka, duk abin da kake buƙata za mu aikata maka shi da gaggawa.
Ni ba damuwa ne ba. Ina so ku Ku buɗe kunnuwanku ku saurari doka ta ƙwaya ɗaya, in kuka tsallake ta shikenan. Anybody who work with me at long last kuma ya disappointed ni na, wallahi ba zai gama da duniya lafiya ba. Wallahi kashe shi zan yi. So you guys, you have to be very very careful. Sanda wannan yarinya ta kawo ku, I trust you guys.
Oga, kar ka damu. Mun san baka taɓa aiki da mu ba. Amma mu ba za mu juya ma tunaninka ba. Yadda muka zo wajen nan muna neman biyan bukatanmu, to insha Allah kai ma za mu biya ma bukatunka.
Amma oga, na taɓa aiki da wani mutum mai suna Sa'ima.
Sa'aima? Ni kuma?
Ƙwarai da gaske, oga.
A ai wuce nan Iliya dai.
Mara mutunci, ai idan kere na yawo kuma zabo na yawo.
Kuma wata rana za a yanzu kin ga me za a baki karɓa sai mu banna. Ina za ki je? A wayan kai ki wai.
Ban gane ba ina za a kai ni, kai ina za ka? Wallahi kafa ta kafarka. Karkare na mun hankali. Wallahi idan ka ga mun rabu sai ka bani kuɗin da yake hannunka. Sanin kanka ne an ba mu notice a gidan hayan da muke, kuma ka san cewar babu abin da ba zan iya ba akan iyayena. Dan renin wayo.
Nan ana jin mu safa, ana jin mu. Kai ba ni fura da Allah. Wannan me za a baki? Nono ta ce ko? Kawo nuna. Ɗebo guda biyu. Salamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zauna. Bismillah, zauna.
Me yasa za ka kawo min likita cikin gida?
A ba likita bace.
To wace ce?
Ki kwantar da hankalinki, zan miki bayani. Ke dai in guba ta wannan maganin ta sha.
To ai ba magani take buƙata ba, naƙuda ne fa ke damunta.
To idan kuma ba naƙudar bace ba, a kin ga zai mata amfani. Kin ga abin da nake so da ke bata da sha.
Hello? Hello? Sergeant, da kai da Corporal Idris, maza ku to ga wannan gaɗin ya fito. Timothy, you stay there now. Will you shut up and listen to me? Stay there!
Ina yarinyar ba gwara kan ne mata ta lalata na ga ta fiye zalaman nan. Hello, Shana. Eh, normal, kana daidai ina. A to wannan angaren nake so ka ta da ita yanzu nan, ka gane ina nan daidai bypass. Ta nan ka a kai shi ga san me zan. Wace dan wahala.
Ba zai sammani yin komai ba, bari yi shirin yin aikata wani abu.
Wannan tunanin ki ne. Amma ina mai tabbatar miki da sai ya zo miki a baibai. Bayan da ke tunani ba.
Ilyasu, kawai mai addu'a.
Ni ma ina taya ku da addu'a. Allah ya ba da sa'a.
Allah ita jiran ka ne ma kira ya goma riƙe tsimman ka. Ka gane?
To ya yanzu sai yaushe zan sake ganin ka kenan?
Eh, kace tsaka ranar da mu haɗu da kai, zan haɗu da kai ba kiran ka zan ba.
Wannan harka ta buɗe, kana gani ka san kuɗaɗe ne, ya kamata ni ma a ɗan jawo na sa na cikin harkar nan.
Sai ma salamar za ka nuna? Shiga ka wuri. Ba na fara ma aiki da ƙarfan da ka kama.
Wallahi yanzu nan na kai wa wannan gayan Ojo kayan aiki fa. Ina tunanin fa akwai abin da gayan nan suke shiryawa.
Bayan rumfa kuma?
Eh, da muka saba da saba kai masa kayan nan ne.
Za su haɗu da Hasina. So yake mata aiki, kai kana ina?
Ni ina nan wajen bypass.
To kaga abin da nake so da kai. Ka je ka samu Hasina. Ka gaya mata ni na turo ka. Ku tafi tare da ita, ka tsaya tare da ita.
Shikenan, an gama oga.
Kina ina?
Gani dai ina hanya zan je wurin Ojo.
To kin ga, ki tsaya yanzu Isa Shanawa yake gaya min. Inda za ki zo ku haɗu ke da Ojo, to ya to da makami. Kar ki sake ki gan shi ke kaɗai. Ga Isa Shanawa nan zai zo. Idan Isa Shanawa ya zo, sai ku haɗu ke da shi ku je ki gan shi, amma kar ki sake ki gan shi ke kaɗai.
Ok, to shikenan ba matsala. Yanzu ya mara lafiyar mu?
Wayyo cikina!
Ina zuwa, ina zuwa. Kai ɗan Ladi!
Lafiya?
Ɗan Ladi! Yes. Ka ɗauko min rigata. Ɗan Ladi! Yes. Ka ɗauko min rigata mana.
Ina can bayan, sorry, sorry, ina bayan.
To. Ka kula min da wannan yarinya. Zan baza maza in je ka.
Ya ci gastan a wurin. Saboda haka ni magana da ake ana cewa wannan yaron sai na ɗanɗana masa hukuma jikinsa, ya gaya masa sai ya gwammace bai zama ya zama babban mutum ba.
Dan kai idan ba kama shi da laifi ba.
Magana ba.
Idan ba kama shi da laifi ba.
Ni za ka wa aiki ne? Duk wannan yawon da muka yi a banza a ofi, ko ba shi da wani abun zai, wallahi sai na kai masa ƙura wannan yaron. Kada zo ga ma gida ne da kai muke masa.
Dan kai sai mu bari idan mun kama shi da laifi tukunna.
Oho, will you shut up and listen to me?
Sorry sir. Sorry sir.
Kai ko kai ne ka ɗauke ni aikin nan ne?
Ah, sorry sir, sorry.
Ah, ina magana ka kana so ka kamun cika cikin harkar aiki na?
Sorry sir.
Shekara nawa ina aiki? Ni I follow the process na zama dan sanda na har na kawo yanzu.
Sorry sir, sorry sir.
Hello. Maman John. Yeah, I'm fine. Kina ina? Eh, ina ga nan zuwa, zan zo in same ki. Ah, ina Ring Road ga nan. Yeah, wato. Thank you.
Saboda ina so in tabbatar da amanan da yake tsakanina da kai.
Zan taimake ka.
In ka san wata, ai baka san wata ba. Bari zo in yi awon gaba da kai.
Ojo, ka san menene?
Hello Baldin. Agai.
Wai ni wannan gayan zai kwalla wa mari a cikin gidan nan?
Ke kuma me kika yi?
Ai tun da ka fita Ojo, ni fa jikina ya bani, na ji ban yadda da shi ba. Ni kuma na ɗauko yogurt na zuba mishi abu a ciki. Shine fa na bashi, yana mari na na farko bai sake na biyu ba sai gashi ya fara masa aiki.
Lallai ki kula. Kuma kar ki sake ki wani abin sina baki umarni, ki bari in gama sabgan nan yanzu zan dawo.
To. A'a. Lalle na toshe wani basira. To ma me yasa zan gaya wa Ojo? Wannan aikin fa ya kamata a ce ni kaɗai zan yi shi. Kuma sai na ɗauki waya na gaya masa. Ok, idan ma na haka ya tabbata shine mai gidana kenan. Tirka shi. Na san me zan yi.
Sannu malam.
Yawa sannu.
Dan Allah ban sani ba ko zaka taimaka mu. Wallahi mota ta ce ta ki tashi, sai ta tashi kuma sai ta mutu.
A to ai ba matsala, sai a taimaka miki.
Nagode.
Sai a taimaka miki annan. Ina jin sharrin batir ne. Mota ba ta da tabbas. Ba matsala, sai a duba. Kin san kafar ne sai baya. Ai ina tsammanin ma ba zai wuce batiri ba ne. Tun yaushe take tashi?
Tun ɗazu ne.
Tashi ta ga. Wannan motar ba tashi. Ba wannan ba.
Za ta tashi ba?
Ina, ai motar nan a rai.
Wallahi kaga yayana ne bayi da lafiya sosai, yana cikin wani hali. Ban san wani irin taimako zaka bani ba.
A ai wannan yana da kyau da gaggawa ki kai shi asibiti.
Kai ma ka gane haka ko?
Ai mana ga mutum nan bai da lafiya ko motsi baya yi.
To yanzu wani irin taimako zaka bani? Ban san wani irin taimako zaka bani ba saboda ga lokaci yana tafiya kuma yana cikin wani hali.
Ai ba matsala. Bari in kama shi sai mu sa a cikin motata. In ya so ki je ki gama sabgoginki daga baya ma haka.
In tafi da motarka kuma?
Sai ma kuwa.
To na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai.
Wato wannan mutumin rashin mutunci zai mana, zai je kuma mana jama'an tsaro.
Wa? Wannan gayan? Cap. Ai dai wannan gayan akan kuɗi ba wanda ba zai iya cin amana ba. Wannan shine abin da ya dace da shi, daidai kenan.
Come to side, come to side. Kaga, ko je ka can wajen wancan masu mashin ne. Tare wata abin da suka tsaya.
To tsaya ka ji yallaɓai, ka gane kwai ni na zauna ina hutawa ta kun kama ni, ba kama ni da komai ba. Ga laifin da ne ban komai ba, ga laifin wani laifi ne, ni ba mai laifi ba ne ba.
Oh, baka san laifin da kai ba?
Ni ban ba laifin da na aikata da me yau kama ni.
To bari in gaya maka. Duk mutumin da ya shiga tsakanin officer da budurwarsa, to ba zai zauna lafiya ba.
Budurwa kuma?
Eh.
A kama jiran kwatance ne. Ya budurwa ce, ni ba nan sabgar ta.
Okay, daga wani gida ka fito yanzu?
Ai Faiza.
Oh yes, ai oh, kama sani.
Nan lokutan yarinyar hantan wannan ce ma kakkama wani walar da kanka. Ni ba komai tsakanina da ita, ba na son ta, ba ta sona, ba na ba tsakanina da ita. Amma nan ne sai ma an zama yaron ka riƙa luran ma da komai da komai da
Kai, karkare na mun hankali. Barkacin ga maka. Duk mutumin da ya shiga tsakanin officer da budurwarsa, gaba ɗaya zaman lafiya ya ƙare masa. Zan iya ƙoƙari na a shiga in raba shi da zaman lafiya shi ma a rayuwarsa. I hope you understand. Anybody who tries to put tsakanin officer da yarinyarsa, definitely zan raba shi zaman lafiya.
Ok, to na gode, na gane, babu komai. Yanzu koma su kake riƙa neman ma bayanai akan ta da me ta yi, me za ta yi, na zama yaron ka zan riƙe ma, ba komai, marraba.
A kai kai Kamina, are you crazy?
Wato wannan mutumin rashin mutunci zai mana, zai jefa mana jama'an tsaro.
Wa? Wannan gayan? Cap. Ai dai wannan gayan akan kuɗi ba wanda ba zai iya cin amana ba. Wannan shine abin da ya dace da shi, daidai kenan.
Je mu bar nan wajen.
Ina za ku je?
Idan na dan jaka yanzu, zan ɗora maka abin tsaye da zaka daɗe baka manta da ba. Akwai cases, there are so many cases against you. One, kare shagunan mutane da ɗebe kaya. Two, sai da miyagun ƙwayoyi. Three, an attempt to rape a girls. Zaka kawo masu tallace tallace ko? Masu talla a nan. Ka san layin su ne. I say ka san, you know them. You know.
Shari baya daga cikin ka'idojin aikin ku.
Eh.
Idan ka shari.
Zaka motsa?
Idan kai man shari Allah.
Zaka motsa?
Haka kuma mari.
Oh, okay, Marika.
Haka kuma mari.
I give you an order. I say go, go. I say go. In ne ta da kai da fita in mun je police station. Kai da fita. Ka shaƙe. Har abada.
Ranki daɗe, ai ke na gani na to da sauri haka.
Shine zaka tsare mu haka ba mu maka komai ba, ba doka muka karya ba?
Ai duk inda ke ga ma'aikaci kin san ai akwai soyayya tsakanin shi da al'umma.
Sauka ƙasa. Na ce sauka ƙasa. Wayanka za ka bani.
Okay. Godiya nake. Ai na ɗauka ba za ki bin nan ba.
To da ba zan baka namba ba zan ce ka kawo wayanka ne?
Eh, gaskiya kam. Na gode.
To yallaɓai, ni kuma ɓata min lokacin da aka yi, waye zai biya ni kuɗi?
Brian ji.
I say move, move, move. Aya!
Maman John!
Iliya?
Ah, Maman John, Maman John.
Amma dai kai sauri, kai da kace min da garin Giro zaka taho?
Kinga, yanzu ki sauri ki haɗa kayan nan naki muje, kin ga yarinyar nan ba ta da lafiya.
To me ya rage? Na haɗa komai, ai ni kai jira ne kai.
So ya, let's go.
To mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Maman John.
Oh ya Allah.
Hasina, me yasa kika ba wa ɗan sandan nan lambar wayarki?
Saboda wata rana zan yi amfani da shi ne shi yasa.
Bakwala?
Sosai mai kuwa. Kaga ɗan halak yana ma kira na, bara na ɗauka. Hello? Yalla bai, ka fara tafiya da hankali na fa. What? Kisa? A ina? Nan wurin da muka bari? Ta yaya? To shi kenan yalla bai, na gode sosai. Allah ya sa ya huta, na gode.
Gashi ko ya miki amfani. Kai, to ya na ga kuma aikin karya line.
Amfanin kenan, ai ya gama mun amfani.
To ba kya tunanin idan sun kama shi za su iya kira, zai iya kira ki ya gaya miki cewa sun kama shi?
Kama Ojo? Ai ba za su iya kama Ojo ba. Dan na san Ojo ba sakare ba ne da zai kashe ɗan sanda kuma ya bar officers.
Ina ganin ai kamar oga ma yana cikin gida.
Wai kai mene tsakaninka da Ilyasu? Na gan ya ce min kai ɗan uwansa ne, sannan kuma kana kiransa da.
Ai ni ya fi ƙarfin oga kawai. Ya fi ƙarfin na kira shi da gida.
Wai kai ma daman almajiri ne kamar shi?
Ƙwarai kuwa, ni ma almajiri ne. Makarantar allon mu ɗaya.
Are you sure?
Ya kamata mu je mu gani ko suna mu shiga cikin ko?
Ah, kun dawo?
Eh, na dawo. Ya na kanka a Daidaita Sahu, ina motar ka?
Ah, ba matsala. Ta ɗan samu matsala ne, sai na bawa makaniki na ita ya gyara.
Inna lillahi, za ta mutu. Za ta mutu, inna lillahi, za ta mutu.
Ojo, akwai matsala fa sosai.
Ina sani.
Idan cikin nan ya ƙara kaiwa wani lokaci, wallahi akwai matsala.
Inda yake so.